Namu. Musbahu YouTube Kano, masu kallon mu, Al'amin Sokoto TV, Jaruman Dambe TV, 'Yan Mazan Jiya TV, Dambe African News ne ko? Da kuma Damben Gargajiya TV, inda muna cikin garin Sokoto a daidai wannan lokaci, kuma muna tare da shugaban damben jihar Sokoto kuma shugaban Young Traditional Boxers Association of Nigeria, Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal, inda za mu tattauna da shi akan wasu muhimman abubuwa da suke tasowa a cikin wannan gasa da ake gudanarwa ta damben mota na ƙananan hukumomi 23 a nan jihar Sokoto. Ranka daɗe, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri.
To, ni ma ina muku barka da zuwa da kuka samu halartar wannan.
Kamar yadda an ka saba, ko yaushe ka kira taro na 'yan jarida haka, to na tabbata akwai wani muhimmin sako da ake so ka tura masu kallo na faɗin duniya. Yau me kake so ka faɗi ko wani sako kake so ka aika?
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda dai kun ka sani, ni ne Tambuwal ɗan Sokoto. Na kira ku ne, duk sanda kuka ga na kira ku, ina da wani abu wanda ni observing ko kuma wata damuwa wadda nake da ita ko kuma wani sako wanda nake so in tura ga mutane. Sanin kowa ne mun fara damben motar mai girma gwamnan jihar Sokoto. Kuma abin ya ɗauko armashi. Daɗin da nake ji shine duk duniya kowa na kallon wannan wasa. Mutane na waje da ka kira na ga waya suna acknowledging da irin comment comment ɗin da nake karanta a ne muku. Ok, na ji daɗi, mutane sun gane muna abin da ya kamata, kuma dambe ya karɓu, kuma abu ne wanda mun kai alkawari ba za a yi irin shi ba. Kuma 'yan YouTube, ina godiya da characters ɗin da nake ganin kuna wanda shi. Wannan latest development ne da kuka yi ya nuna min cewa really gargajiyar mu ta fara karɓuwa, mun fara samun maturity kuma mun fara waye. To damuwa ta a nan shine, idan har mutumin da ke Katsina ko Kano ko Abuja ko Lagos ko Zaria ya kire ni ya ce ya ga abubuwan da muke ya gode, me yasa mutanen da ke jihar Sokoto su kuma ba za su yi ji daɗin abin da muka yi? Mun kawo wannan abin ne don na lura da Sokoto ba a yi, kuma ni ɗan Sokoto ne, kuma na taimaki wasu jihohi, na taimaka ma wannan al'ada. To ya za a ce ni gare mu bai ɗaukaka? Abin nan da muka kawo don jin daɗin jama'a ne. Kayan mu fara wannan gasa sai da muka faɗi rules and regulation na wannan wasan. Mun canza mentality na wannan wasan daga cewa kudu ko arewa ko gurmaɗa. Mun maishe shi dambe ne na interlocal government 23 within Sokoto State. Amma ni kullum sai in ga an zo da wani abu wanda ba shi ba. Kai ɗan kallo, meye ruwanka da wannan harka? Kai ɗan kallo, meye ruwanka da wata arewa ko gurmaɗa? Ni yanzu ɗan Tambuwal ne, ni ne ciyaman ɗin gidan dambe, amma Tambuwal Local Government nake supporting. Duk ran da ɗan damben Tambuwal zai dambe, wallahi shi nika neman shi nasara, irrespective of whatever group ya yi. To haka ya kamata mutane su yi behavior. Yanzu yau an yi dambe da Dogon Messi da shi da Bahago Mai Takwasara. Dogon Messi yana Kwari, Bahago Mai Takwasara yana Gudu. Ku dibi yadda aka zuba musu kuɗi. Ku dibi ma Dogon Messi da aka buge jiwa da mutanen Kware sun ga iyaka ƙoƙari ne kuma sun yarda da ƙadar ta same su, su ma sun zo sun mutunta shi. Amma kullum muka tashi dambe sai an samu wata matsala, ɗan arewa ai mai laihi, ɗan gurmaɗa ai mai laihi. To wannan dambe ba na arewa ba ne. Duk wanda ke da wata hauka ta arewa a ciki shi ajita. Mu dambe ne na local government, na gwamna. Wannan dambe ba na mutumin gurmaɗa ba ne. Abubuwan da kuke muna sun yawa. Ku fahimce mu. Ba ka tara jama'a kuma a ce ka dawo kana ƙoƙarin ka wace su. Na kawo rafali Sanin Gidan Ɗan Kande, an ce ba a son Sanin Gidan Ɗan Kande saboda shi ɗan arewa ne. Mun ɗauko wani yaro nan, Shagon Sakkwatawa, an ce bai iya ba, shi ma ɗan gurmaɗa ne. Wani bawan Allah ya taso daga Neja ya zo shi na ƙoƙari, kun ce bai iya ba. Wannan shine ya bani doubt nasa aka je aka ɗauko Aminu. Duk wanda ke kallon dambe a Najeriya ya san matsayin Aminu, ya san position ɗin Aminu a dambe. Bawan Allah nan mun lallaɓo shi, mun rabo shi da iyalin shi, mun kawo shi don mun yarda mai adalci ne. Kuma kun dawo in aka yi hukunci, abinda baka sani ba ka tabbaya, sai ku ta zagin mu. Ni ban jin daɗi, wannan ba daidai ba ne. Mun yi ne don raya jihar Sokoto, mun yi ne don mu ɗaukaka darajar gwamnanmu.
Mun yi ne don mun gode da abin da gwamnan muka yi game da har matasa da al'ada.
Kamar yadda ka fara taɓo magana shi alƙalin wasa da ka ɗauko, kusan in ce duk dai cece kucin da ake yi duk dai bai wuce na wasan jiya ba, shine hita da kura. A kawa mutane bayani kwata-kwata don su fahimci inda matsalolin suke, da kuma duk wani wanda yake da wani kokwanto ko rashin fahimta a fahimtar da shi abin da ya faru da kuma matakin da kun ka ɗauka.
To, yanzu a jiya an yi dambe da Balangada da Kurma. Ya bi local government da Sabon Birnin local government. Balangada ya bugi Kurma, Kurma ya suma, ya zo kusa ga Balangada. Balangada yana da damar da ya kamata ya jaye ko shi bugi kuma shi waɗi. To, lokacin sai abin ya koma kokowa. Ni ne ka MC. Da za ku koma baya ku saurari, to za ku ji sadda aka ci Kurma faɗi, na ce wannan takari. Ina cewa haka na referee ya tashi ya yi demonstrating, ya gwada abin da an kai, ya ce kokowa ce, a ci gaba da dambe. To kaga menene unhwanin Sani Gidan Ɗan Kwanji matsayin coach? Coach ne na arewa, coach ne na kudu. Shina da ikon shi kaɗa ko shi ɗaga hannu shi complain, shi ce bai yadda ba su sun kisa. Idan Sani ya ce haka, kaga dole referee ya tsaye da wasa. Muna da kwamiti, kwamitin nan na mutum biyar ne. Amfanin su kawai su yi verifying problem in akwai. Ni zamana na shugaba ina cikin kwamiti. Shi coach na both side, na arewa da Gurumada, shi ma members ne na kwamiti. Ku 'yan YouTube, ku biyu daga ciki, ku ma members ne, duk waɗanda muka ɗauka don mu yi wannan analysis. Sannan referee shi ba member ba ne, shi zai zo ne as a defender. Ka ce ba kisa ba ne, me dalilin ka ba kisa ba ne? In ya waɗi hujja ta za mu diba. Chief security wanda mun ka ɗauka nan shi ma member ne. Ko kuma idan kai coach baka yadda ba, shi Balangada da yaka gani ya kisa sai ya ɗaga hannu ya ce ba zai koma ba, shi ya kisa. Idan ya ce haka nan, muna da room a bashi dama shi ya tsaye. To babu ɗaya daga cikinsu wanda ya ce ko ni. Sadda referee ya ce ba kisa ba ne, Balangada ya koma ya ci gaba da dambe. To bayan an bi kuma ku kuna kallo, sai bayan an buge Balangada kuma ku dawo ku tadda jidali ku ce laifin wani ne. Ta ci muna zarafi. Wannan ba daidai ba ne. Yanzu misali, mu gidanmu ni kowa ya sani, kafin in taho dambe Sokoto an gaya mini kullum za a dambe a Sokoto ɗan kallon dambe su ka lalata dambe. Kai baka san yadda an kai ni ɗauko ɗan dambe ya taho nan ba. Kai baka san yadda an kai ni kama mai hotel ba. Kai baka san yadda aka ina bashi kuɗin abinci ba. Kai baka san yadda aka ina bashi kuɗin mashin ba. Kai baka san yadda aka ina bashi kuɗin jinga ba. Kai don ka ba mu ₦500 ko ₦1000 ka shigo, sai ka zo ka tadda jidali ka ce ta shi. To Gurumada an ka ce ma aka yi nan Sokoto ko arewa an ka ce ma aka yi. Akwai wanda bai kowace. Amma misali idan akwai problem, let us be matured. Mun riga mun waɗi babu mai haƙƙi, babu mai iko, ko ni ko wane ne in an ware damben gasa shi magana in ba coach ba ko ɗan wasa. Wannan that is the principle and that is the rules and regulation. So maybe ina ganin waɗanda kamar yadda referee ya faɗi ne, ya ce ko kwace-kwacen ba su masu abin da suke yi ba ne, ko ba su iya ba ne, ko ba su taɓa participating ga damben wasa ba ne. Sannan ba a taɓa damben wasa ba a Sokoto. Ba a taɓa ba. Wani ma faɗa min cewa dambe guda an kawari na rago, shi ma ba a ƙare shi ba. So yana da kyau ku fahimce mu, muna iyaka ƙoƙarin mu. Mu mutane ne ɗan adam, muna kure. Idan an samu kure, ba da faɗa aka mai da kure ba. Yanzu bari in baka misali. One of you jiya an hito, in ma akwai matsala ku 'yan YouTube ba ku da ikon ku yi magana. Bai kamata a ce ɗan YouTube ya hito ya tara mutane yana gwada musu cewa an yi daidai ko ba daidai. Amma wani ɗan YouTube na iske shi ya tara mutum ya 50, shi na gaya musu wai don yana arewa su je su yi ƙara su rubuta petition. To wannan ai ba daidai ba ne. Kuma ni da an ce ma ni me lahina, ni ne referee, ni ina da iko in ba da kisa, ni ma ina da ɗan dambe a ƙungiya, ina da ɗan dambe a Tambuwal. So da sadda na to ni in na yi hukunci, to wa zai mai hukunci? So gaskiya abubuwan da aka yi ba daidai ba ne.
To ana cewa 'yan kallo suna taka muhimmiyar rawa wajen kawo ci baya ga shi wannan gasar da kake gudanarwa, musamman a yadda suke nuna hinka iko da 'yan dambe su. Misali yau an zo za a taka dambe, sun ɗauki ɗan dambe sun bai da shi bayan hili. Despite duk effort ɗin da ake ya dawo a ci gaba, har da lokaci sai da ya kure ba a dawo ba. Ana kamar sakaci ne na ƙungiya, misali bata Ba ta ɗauki matakin da ya dace ba, ko kuma me ke faruwa?
To, kaga a ka'ida ta dambe, mun haɗa tun daga farko. Duk an ka haɗi, duk za a fara damben gasa, duk kun sani nikan shigo minti 10 ko 20 kafin a fara. Dama ba mu haɗin waɗanda za su wasa sai 20 minutes to the time. Amma in mun zo wurin ba da kuɗin abinci, duk wanda zai dambe zan gaya mai, gobe kai kana da dambe da kai da wani, kai gobe kana da dambe da kai da wani. Ina haka ne saboda marketing strategy. 20 minutes to the game zan shigo in shi mic in haɗu local government da local government ɗin za su haɗu, which na zo na yi. To, an fara damben Dogo Messi da shi da Bahago Mai Takwasara. Saboda crowd da farin cikin mutane da kuɗaɗen da aka bai, an yi taking time. Amma mun ce za a yi dambe da Sokoto North, which is Aljani Yahaya, zai yi dambe da Autan Kudawa daga Gadan Local Government. Mutane sun hana ma yaron ya tsaya gane ko rikita shi ma wallahi. Abinda ni tunani shine kilan bai taɓa damben gasa ba. Wanga ya ja shi ya kai shi nan, wanga ya ja shi ya kai shi nan. Ka lura sau uku yaron nan na naɗe hannu ne ana sa shi yana kwanciya. Kuma bayan duk mun yi ƙoƙari mun kawo shi ya ɗaura an samai komi zai zo ya dambe, kuma sun koma ɗauke shi sun hita da shi. To, ina son kowa ya sani, wasu sun zo suna ganin ba a daidai ba. Kullum muna gano wasu abu wanda a kuri. Kamar jiya kana ganin sai da an ka take za a dambe wani dafa ƙasa. To yau kun sani dura fali za a dambe an ka busa ka dawa an kashe ka. Amma saboda an ce ma ba a kafa, to yanzu ma mun yarda a yi kafa. Duk abin da nika gani ya kamata a mai an maishe shi, saboda na lura da 'yan kallon arewa da 'yan kallon Gurumada suna da matsala ga damben gasa. Ni roƙona shine wannan dai na sha haɗi, ba damben arewa ba ne, ba kuma na Gurumada ba ne, ba kuma na kudu ba ne, dambe ne na local government. Don Allah 'yan kallon damben Sokoto, ku rabu da mu mai damben mu.
To, kamar wannan magana da kai ta ƙarshe na ɗan dambe ya dafa ko ya yi wani abu kayan abin nan, ba a ganin haƙƙi ne na ƙungiya ta ba su orientation mai kyau kafin a fara, a ce ku zaunar da su ku yi musu Kun yi musu wannan?
Babu wanda bai ai nan ba magana mun yi. Ba magana ƙungiya ba ce. In mun ka ce mu bi abin da a daidai, ba za a yi dambe ba. In mun ka ce mu zama strict, saboda wani bai ko sani ba, ai mu ba mu da matsala da 'yan dambe, kuma 'yan dambe ba su matsala da ƙungiya. Ku 'yan YouTube ba mu da matsala da ku. Criteria da principles da guideline da rules and regulation ba mu saba ba. Har da wani constitution an ka bani, I adhere to it. Babban matsalar mu shine 'yan kallo. Yanzu ɗazu bayani ne ce to kun ga bai kamata a ce za a dambe ɗan dambe ya taya ba. Ƙarfe 6 da minti 40 dare yayi, sai ni ce to na dakatar da wannan wasa sai gobe. Mutane na hitowa kuma suna cewa na ci amana su. To na ci amana su da nini? Abinda nake so mutane su gane, kaga shekaran jiya damben farko mun fara shi da wuri, aka yi kisa biyu da wuri, an yi musu dambe ya kai takwas, kuma sun zauna sun ce kuma ba a yi dambe ba. To ba mu san abin da za mu yi ba. Wanda dukka sun ci gabanmu yana so ya ji daɗi, yana son al'adar ga ta ɗaukaka, to don Allah shi ba mu goyon baya. Idan kuma ka san faɗa zai kawo ka, to ka sani you are not on your own. Muna da security personnel ciki har waɗanda ba tunaninka bai baka ba. Da mu bari ka haddasa muna yau kaga mutum biyu da abin da an kai jiya, duk waɗanda ya magana na suna to ni ce ba su shiga. Da ticket ɗinsu ni ce ga kuɗin su su. Mutum ya yi 80 an ka zo ana ta roƙona kuma. To ni ba kuɗi ya kawo ni ba, kuma ba kuɗi ni toso ba, ni garinmu da jihanmu da gwamnanmu su ni taho in yi promote. Kowa ya sani a Katsina, kowa ya san capacity na a dambe, kuma kowa ya san abin da nika dambe. Ba ina ma dambe wannan abin ba ne don ina son in samu kuɗi a ciki. Ni abin da raina ka so ne, kuma abin da ka taimaka ma mutane ne. Don yanzu in ka diba kanin wanda ka cin abinci wurin gada masu sana'a sun yi mutum 300 ko 100 ko 500. Kullum mutum 5,000 na taruwa ne, masu mashin, masu nama, masu ruwa, masu rake, su 'yan damben, su masu hotel, su wa, kowa is benefiting, including ku, kowa is benefiting. So ya kamata mu respecting juna, mu girmama wannan al'ada, saboda wannan stage na farko ne da mun ka ɗauko mu gani, can this be reality? Shin al'adar gada aka faɗi ko mu ban ma waɗanga da kaso su ɗauke ta su mai shi su tasu, mu ban musu abin su, tunda mu ba mu iya maintaining tamu. Wannan abin ya yi yawa, ba ka iya hana komi, babu mai iya hana komi. Ma asaba min musibatun illa bi iznillah.
Man yuminu billahi wa hadil qalbahu wallahu samiul alim. Ƙarya kake, abinda duk Allah ya kaddaro babu mai iya canza shi. As a human muna iya ka ƙoƙarin mu. Yanzu gobe Tambuwal za ta yi wasa. To in an buge Tambuwal sai in haɗe mutu. Amma dai duk abin da zan yi in ji daɗi in ta yi zan yi. So amma ni ba zan yi faɗa ba, kuma ya kamata mutane su fahimci abin da muka nuni. Wallahi tallahi ni bani da interest na kowa. Wallahi babu wanda nika goyon baya. In Tambuwal ta samu, fine, na ji daɗi. In ma bata samu ba, na san Allah bai kaddara ta samu. Baka tara mutane kai faɗa, baka tara mutane kai samu problem. San iyakar security personnel ɗin da ni zo ni zauna da su, ni rubutu gaban su, ni alƙawla gaban su, kuma sun kwaɗa ni abin da ya kamata. Ina ta ƙoƙari in maintain wannan. So jama'an mutanen jihar Sokoto, don Allah ku bari a mana dariya. Ba haka aka soyayya ba. Soyayya ita ce in an yabo ka tsaya ka bincika.
To yallaɓai, ka yi magana akan dokoki, wanda a baya batunka da kai na kan cewa da babu kafa, amma yanzu a bayananka an ce an dawo da kafa. To kafar akwai iyakaci inda aka iyakace ta za a buga ko kuma ya abin yake?
To kaga yanzu kai wannan tambaya da kai ka nuna min ka san abin da aka ce. Wannan is one of the most important tambaya da ya kamata a ce na samu gare ku. Kowa ya san yadda aka kafar da duk kawar da za ka mutum in ta wuce nan ta yi ƙasa nan, ba mu yarda da ita. Amma ka bugi mutum nan, ka halbi mutum nan, ka halbi mutum nan, amma duk abin da ya kawo nan zuwa ƙasa is not allowed. Domin wanda duk ka taka haka ka shure shi, kaga ba ji mishi ka kaso ba. Amma in ka yaɗa ma mutum ita nan ciki ne, tunda ai kana bugu ne da hannu ga ciki, is allowed. In ka buga ne is allowed. In ka buga ne ko ina kai mai kawa, in dai ba ta cin zarafi ko ga al'aurar shi ba ko ga jikin shi na ƙasa, to wannan ba mai yarda da ita ba.
Menene hukunci na wanda ya saba wannan doka tun da
In mun ka ga hukunci, abin da yasa ban son faɗin hukunci, most of the time it creates something. Idan ya yi aka samu objection ko protest da wanda ya yi wannan abin, tun da mun ce kaɗai, to za ka ga abin.
Ranka ya daɗe, kasantuwar kaya bayani na matsalolin 'yan kallo da ake faruwa da su a wannan gidan. A wanda za ga 'yan kallo ana iya a zo za a taka dambe, ɗan kallo ya kira ɗan dambe ya ce mai kakkai dambe bayan abokin damben shi har ya naɗa hannu. Shin kuna da niyyar ɗaukar wani mataki akan haka don gyara wasar?
Wannan a wurin damben kasuwa ne kake magana ko a damben gasa?
A wurin damben kasuwa da na gasa.
Ni ka san iyaka ƙoƙari na, muna tare da kai gidan nan.
Tabbas.
Babu wani ɗan kallo da ya isa hana ɗan dambe ya dambe. Idan har ɗan kallo ya yi ƙungiya ya yi ne da kawo ka, to sai dai ka tafi. Duk ɗan damben da ya taka dambe, wani ɗan kallo ya to ce mai kashi, to wallahi shi na wani gidan. An yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, an yi huɗu, kuma duk na ƙaryata mutane an zo an yi dambe. Amma shi damben gasa wannan ba a ko magana, babu wanda isa hana yi shi. Ni ban ko kawo damben gasa wani ya hana. Soyayyar da kuka yi ma yan wasa ta yi yawa har kuna manci abin da daidai. Shine ni complaint ɗina.
A ranka ya daɗe, ɗazu an yi wasa na kasuwa tsakanin Shagon Bahagon Jirgi da na Fala, wanda shi wato akwai shi wani ɗan wasa a bayan fili, Autan Yar Biyar, ya taho da gudu, an ga alƙalin wasa ya ɗaga mai red card.
To.
To wannan red card ɗin, ranka ya daɗe, ya yake ne don mutane su fuskanci?
Good. Kaga Kun san cewa ya taɓa yin haka nan, ni ba a raba min dambe.
Tunda yana cikin damben gasa.
Ya taɓa sheko a raba dambe tsakanin Autan Balangada da Sarƙa.
Sarƙa, ƙwarai.
Ni sheko ni riƙe shi inda aka buge Sarƙa.
Na'am.
To yau ya sake, saboda wancan da ya ba wanga rafali ba ne. Da ya yi ina tsaye, rafali ya sheko ni ci, to bari ga hukuncin da zai yi. Ya ɗauki red card ya bashi. Na anshi microphone, ni ce ma Autan Yar shi hita. Ni escorting Autan Yar na hito da shi.
Ƙwarai kuwa, an ga ya Zahiri.
Kuma na hana ma Autan Yar kuɗin abincin shi da muka bashi.
Na'am.
So wannan shine hukuncin da mun kai mai, tun da ba damben
gasa ba ne.
Official ba ne. Kuma ya roƙe ni, ya ce min wallahi bai san dalilin da ya sa yi wannan ba. Amma ga lokacin ba mu da wani abun da za mu yi. So an ba shi red card, kuma red card ta yi banning ɗine ga shi wasa, mun yi banning ɗine ga samun abin da zai samu, kuma mun hana mishi kuɗin abinci.
Na'am, alhamdulillah.
So a kan Autan Yar wannan shine matakin da mun kai.
To masha Allah.
Wanda ya haka a wurin damben gasa automatically ya disqualifying kai ne.
Na'am.
Ka san da na ce ba a shigowa, sai wani ya nuna min cewa in ba ni son yanzu ni da Attambuwal, sai ni ga ina jin tsoron ɗan gudu. Ana iya sheko ana yi kawai in shiga daga Tambuwal. Idan na ta kai banin gudu, ai buƙata ta biya. To shi na samu ka dakatar da wannan.
Na'am, to alhamdulillah. To masha Allah.
Akwai mai wata tambaya?
Positive viewers and audience around the world who cannot speak English, you need to